Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 47. Ya ce min to ki yi haƙuri, bari in yi magana a canza muku ɗakin, a kai ku inda za ki ɗan samu natsuwa, shi ma baban ya samu kulawa ta musamman. Ko ma wajen shi ina zuwa. Ban ce mishi komai ba na tashi na tafi. Na dawo na samu babana a yanayi na canji. Nan take na tuna da addu'ar da Mubarak ya yi mishi wacce na taɓa ganin bayanin da Manzon Rahama ya yi a kanta cewar duk sanda mai duba mara lafiya ya karanta wa mara lafiya ita, Ubangiji zai saukar mishi da wani rangwame a halin da yake ciki, ko da kuwa cutar ta ajali ce. Na yi maza na matsa kusa da shi, "Sannu baba." Ya amsa a hankali, "Sannu uwata, kina ta wahala da ni. Ubangiji ya yi muku albarka." Na ɗauko kofi na tsiyayo kunun gyaɗa na zauna kusa da shi ina gauraya kunun da cokali don ya yi sanyi. "Bari in kurkure maka baki ka ɗan sha kunu baba, ka daɗe baka ci komai ba." Ya ɗan sha kunun kaɗan kafin ya daina karɓa, ni ma na ƙyale shi. Ban matsa ba tun da dai ya ɗan sha. Na gyara zama a kan kujerar da nake zama tare da jingina a jikin gadon nashi. Ban san yadda aka yi ba, sai ji kawai na yi ana tashi na. Na maza na buɗe idona, da gaske ashe bacci na yi. Ga dukkan alamu kuma ya yi nauyi, don na ɗan ji canji a tare da ni. Na kalli nas ɗin da ta tashe ni bisa zaton ko lokacin shan maganin shi ne ya zo. Sai na ji ta ce min bari mu canza muku ɗakin ko? Na yi maza na kalle ta duk da bayanin da Mubarak ya min akan canjin ɗakin. Ban ɗauka da sauri ne haka ba. Yayanki ya ce a maida Baba private ward. Na ce mata to. Aka ɗauke mu aka maida mu private ward. Mu kaɗai ne a wurin, ga tsafta ga kulawa ta musamman. Sai dai maimakon sauƙin da babana ya ɗan samu ya ɗore, sai kuma jikin ya ƙara tashi. Kasancewar likitocin Baba tsinkewa a wurin sai suka yi ta kai kawo suna bincike kan larurar nashi. Ina daga gefe ina kallon su cikin natsuwa, yayin da zuciyata take ta faman karanto addu'o'i iri-iri. Kafin gari ya waye har an canza mishi magungunan da yake sha gaba ɗaya. Ganin haka ne ya sa ni matsawa kusa da shi sosai. Lokacin da wani lokaci ya sake shigowa don duba yanayin jikin nashi da safe. "Sannu da aiki dakta." Ya juyo ya kalle ni, "Yauwa sannu ko? Yaya jikin nashi?" Na maza na ce da sauƙi. Yanayin da na gani a tare da shi ya ƙara min kumarin yi mishi tambayar da nake son yi mishi. "Dakta, an gane wani abu ne a tare da shi da ya sa aka canza mishi magungunan nan?" Sai da ya ɗaga ido ya kalle ni kafin ya maida kallon shi ga aune-aunen da yake yi. "Mara lafiyar mene ne ɗinki?" Na maza na ce mishi babana ne mahaifi. "To me za ki yi in kin sani?" A hankali na ce babu komai. Na yi shiru ban sake ce mishi komai ba. Ya ci gaba da abin da yake yi har sai da ya gama zai fita sai ya sake kallo na ya ce min me sunanki? Na ce mishi Maryam. Har ya yi kamar zai juya ya tafi sai na ji ya ce min menene aikin zuciya a jiki? Cikin natsuwa na ce mishi harba jini zuwa sassan jiki. To ɗaya ko biyu daga cikin jijiyoyin da suke yi mishi wannan aikin ne ya samu matsala. Jikina ya yi sanyi sosai da jin bayanin nashi. Amma da ya ce min kin gane sai na yi ƙarfin halin ce mashi i. Kamar in sake yi mishi wata tambayar sai na ga to kar ya ce na dame shi. Don haka na haƙura na ce mishi na gode. Ban san tunanin da ya yi ba wanda ya sa shi ci gaba da yi min bayani. Ɓangaren hagu na zuciyar shi ne ta samu matsala. Har ya ɗan kumbura kaɗan saboda jijiyoyin wurin ba sa aiki sosai, shi ya sa numfashi yake yi mishi wahala. Bayanin da ya yi min ya sanya ni tambayar shi to yanzu menene abin yi dakta? Za mu yi mishi aiki ne mu gyara jijiyoyin. Bai gama yi min bayanin ba sai ga Mubarak ya shigo duk da sanin likita ne. Ko kallon shi ban yi ba balle ya ce bari ya gaishe shi. Na juya da kallo na gare shi da nufin gaishe shi saboda mutuncin da nake ganin ya yi min na kulawar da nake ganin ya nuna a kan rashin lafiyar babana. Wani irin lalataccen kallo na ga ya yi min. Jikina ya ƙara yin sanyi cikin zuciyata ina tunanin laifin me na yi mishi. Sai kawai na ji ya ce min, shi ma wannan ɗin saurayinki ne? Gabana ya yi mummunan faɗuwa nan take kuma na ji mummunan ɓacin rai a zuciyata. Wacce irin mummunar magana ce wannan? Ina fama da jikin babana ya kalle ni ya ce wai ina samartaka, me ya maida ni? Na yi maza na kawar da maganar tashi daga cikin zuciyata na dai ƙudura wa raina kamewa in ɗaure fuska sosai. Wataƙila don ya ga na ɗan sakar mishi ne ya sa yake so ya yi min wulaƙanci irin wanda ya saba. Kai jama'a, wannan Mubara, wannan Mubara, wannan Mubara. Shi kenan bari in daure kar in mishi na Katsinawa. Yaya Ibrahim ya iso tare da Yaya Dija kamar yadda suka saba yi kullum. Ta zo ta taya ni mu yi mishi abin da ya dace, sai su tafi. Sai kuma ta gama abin da za ta yi sai ta zo mana da abincin rana.
Daga gida kuma Anty Safara take zuwa mana da kunun gyaɗa da Baba yake sha. Sai da daddare Yakumbo Halima ta kawo mana abincin dare. Ita kam Baba Lantana.
Ko ta zo da wani abu ba na yarda ta bai wa babana, saboda na riga na ji ta tana faɗin alhakinta ne ya kama shi. Ban da wannan ma na ji ta tana faɗin ko ya mutu ba ta da asara. Ashe Alhaji Mubarak ya zo. Na yi shiru ban amsa mata ba. To me yasa kika yarda ya dawo da mu nan? Ban tsaya yi mata wani bayani ba, na ce mata ki yi haƙuri, mu ne za mu biya. Ba ta sake yin maganar ba, sai ta tambaye ni, to yaya kuka kwana da jikin nashi? Ban ɓoye mata ba, sai na yi mata gaba ɗaya bayanin da likita ya yi min. Dama ana yin irin wannan aikin ne? Ta yi min tambayar cikin wani irin yanayi. Na ce ni ma ban sani ba. Tana jin na ce ban sani ba ta soma kuka. Ban iya ba ta haƙuri ba, kukan ni ma na shiga yi muka haɗu muka yi. Sai da muka gaji duka muka yi shiru don kanmu. An sallame shi kawai. Na maza na kalle ta, a sallame shi Yaya Dija, mu yi yaya da shi da wannan numfashi nashi? Ai ba gida za mu mai da shi ba, wani asibitin za mu sake mishi inda za a ba shi magani ya ji sauƙi ba tare da an yi mishi aiki ba. Kin taɓa ganin wanda aka yi wa irin wannan aikin da suka ce za su yi mishi na gyara jijiyoyin zuciya? Na maza na ce mata mm. Ta ce to. Gaba ɗaya muka sake tsunduma cikin wani hali na ƙunci da damuwa. Mubarak ya sake dawowa shi da abokin shi Amiru. Kulawar shi da tsayawar shi kan al'amarin babana abin sha'awa ne, don kuwa gaba ɗaya ma'aikatan wurin sun ɗauka shi ma ɗan baba ne. Komai yake yi baya sauraron kowa. Duk abin da aka ce za a yi sai ya ce a yi sau biyu. Ina zuwa wajen sayen maganin da aka rubuta sai su ce kuɗinku da kuka ajiye bai ƙare ba. Na kuma san shi ne ya ajiye kuɗin, amma a kame ƙwarai nake da shi. In ba shi ne ya tambaye ni wani abu ba, ba na tanka mishi. Shi ma kuma ba sosai yake shiga harkar tawa ba, sai ta kama. Ina dai kaffa-kaffa da shi saboda na riga na san shi, na kuma ƙara gane shi. Shi mutum ne mai iya wulaƙanci a ko'ina kuma a kuma ko da yaushe. A shirye yake ya yi min, in ba haka ba ban ga dalilin da zai sa ya kalle ni a halin da nake ciki na rashin lafiyar babana ya ce, wai a asibitin ma samari nake yi. Cikin natsuwa da girmamawa na gaida Amiru. Yaya mai jikin? Na ce mishi da sauƙi. Ashe aiki za a yi mishi ko? Na ɗan yi jim kaɗan cikin tunani kafin na ce mishi anya. Anya wane iri? Ya yi min tambayar cikin wani irin yanayi na natsuwa mai yawa. Na sunkuyar da kaina saboda yanayin da yake kallo na a ciki. Sai na ji ya ci gaba da yin magana. Ba yanzu muka fito daga wurin likitocin da za su yi aikin ba ni da Alhaji Ahmad? Ai ya riga ya gama maganar da su har ya yi setting ɗin bil ɗin da suka bayar. Ba ki san komai ba ne a kai? Ban iya cewa komai ba in ban da sa hannun da na yi na soma share hawayen da suka soma zubo min. Ban sani ba ko ganin hawayen nawa ne ya sa shi saurin juyawa wajen Mubarak ɗin. Kai baka yi mata bayanin komai ba ne? Yaya za ka tsaya kan yi wa mahaifinta aiki irin wannan ba tare da ka yi shawara da ita ba? Kuma me ke tsakaninka da ita? Tunda dai ka haɗiye shi ka zo, ai sai ka bar komai ka fuskanci maganar rashin lafiyar kawai. In ya koma gida sai ku ɗora daga inda kuka tsaya. Har a mu'amalar da take yi da samari sai in yi hakan da ita? Gabana ya faɗi saboda jin mu'amala da samarin da yake ikirari. Ba sha'anin gabanta take yi ba, ba sai in ƙyale ta ba ni ma in yi nawa ba. Wani irin mummunan tsaki Amiru ya ja kafin ya ce mishi, kai halinka kenan a ko'ina a kowane hali a kuma kowane irin yanayi, wai kana iya yin kishi. Ran Mubarak ya soma ɓaci da jin maganar tashi. A fusace ya soma ce mishi, a'a kai Amiru, kar ka ja ta raina ni fa, wani irin magana ne wannan? Ni kishi nake yi a kanta? Yanzu kai baka ga irin abin da suke yi ita da wannan likitan da muka samu a nan ba? Tana yi mishi magana tana wani yauƙi tana wani kakkashe mishi murya, shi kuma sai zirga-zirga yake yi yana kaiwa da kawowa don ya gane abin da take nufi. Amiru ya ja tsaki kafin ya saki wani lallausan murmushi ya ce, ban ga komai ba Alhaji, kai ne ka ga hakan. Ni dai na san a halin da Maryam take ciki a yanzu. In ma ka ga ta yi wani abu makamancin hakan to sai dai ta yi don ya zama ɗabi'arta, amma ba don ta burge wani ba. Don haka ka yi haƙuri ka rage sa mata ido ku fuskanci juna, kai dai don ku fi jin daɗin mu'amala a tsakaninku. Kai kam ai dama ba ka son laifinta. Ban taɓa kawo maka zancenta kan abin da take yi min ka goyi bayana ba, sai ka ce wai sa idona ne ya yi yawa. Bai sake tanka mishi ba sai ya juyo gare ni. Ke rabu da shi kin ji Maryam, daina kuka ki share hawayenki kin ji, ni zan tafi. Na yi maza na share hawayen nawa kamar yadda ya bani umarni, na kuma yi mishi godiya. Mubarak ya bi bayan shi, na yi maza na koma wurin babana. Ai ba wani daɗewa da yin hakan ba sai na hango shi yana dawowa. Alamar rakiyar ba mai yawa ya yi mishi ba, don haka na maza na sake fitowa daga ɗakin na tare shi a ɗan dogon falon da ƙofofin ɗakunan ke ciki. A hankali cikin natsuwa ta yanda babu mai jin abin da nake faɗa na ce mishi, ko za ka daina zuwa ne don kar mu zo muna ɓata wa juna rai?
A yanayin da na yi mishi maganar a irin shi ya bani amsa. Ranki ya zo yana ɓaci dai, amma ni me zai ɓata min rai? Ai ina ganin so min hakan na daga wurinki. Zan yi maza in yi maganin abin don gaba ɗaya zan hana ki zuwa asibitin kamar yadda kika hana matan gidanku zuwa. Gabana ya mummunan faɗuwa na maza na ɗaga ido don in kalle shi saboda mamakin maganar tashi. In ga irin ƙarfin halin da ke gare shi da zai yi min irin wannan hukuncin. Alhalin ni da mahaifina ne. Kai, kai, wallahi ni na fara jin haushi, na fara jin haushi. Wannan wai wani irin tsinannen mutum ne wai, kai. Wani irin lalataccen kallo na ga yana yi min. Kina nufin kin fi kowa kusa da shi ne ko kin fi kowa son shi ne? Ki yarda in ga wani abin da bai yi min ba ki gani. In gani in zan hana ki zuwan ki zo ki ga wulaƙancin da zan yi miki. Ba kin iya rashin kunya ba, kar ki ɗauka kuma wai kishin ki nake yi kamar yadda Amiru yake faɗa ko ɗaya. Rasa abin da zan ce mishi ne na soma yi mishi kuka, saboda sanin da na yi cewar zai iya aikata abin da ya ce ɗin. Sakarya kawai sokuwa wacce ko ciwon kanta bata sani ba sai rashin kunyar tsiya. Kai, kai, inna lillahi wa inna, wannan matsiyacin mutumin ya ban haushi, ya fara ban haushi, ya kuma kai ni bango. Wai wannan wani irin mutum ne? Dole ne wai tarayyar nan wai ana dole ne? Mutum abu kaɗan ya ɗuɗɗura maka zagi, to in bata kula da ubanta ba uban shi zai zo ya kula da ubanta? Fi sabilillahi. Kai, anya ba zan aje karatun nan ba ma sai nan gaba. Ni wallahi haushi yake bani. Ya wuce ni zai tafi ne maza na ce mishi, to ba na son aikin da kake son sawa a yi mishi. Maimakon ya ce min to kamar yadda na yi zaton ji daga gare shi sai na ji ya ce min, to ai ba ke ke da shi ba yana kuma da bakin shi. Kuma yana cikin hankalin shi. Ya wuce ni ya shiga ciki na share hawayena na bi bayan shi. A kan kujerar da nake zama na same shi yana tashe da babana da ke kwance yana fama da kanshi. Sannu baba, ya soma yi mishi gaisuwar cikin natsuwa, da yardar Ubangiji za ka samu sauƙin wahalar numfashin nan nan ba da daɗewa ba. Tunda likitoci sun gano kan al'amarin sun kuma yi bayani da cewar ɗan ƙaramin abu ne ya same ka, don haka za su yi aiki su gyara shi. In aka gano kan ciwon baba to ai shi kenan magana ta ƙare. Sai kawai a yi addu'a Ubangiji ya sa a dace da abin da za a yi. Don haka nake so in roƙe ka ka yi haƙuri ka kuma kwantar da hankalinka, kar ka ce za ka sanya wa ranka wani damuwa don kar jininka ya zo ya hau. Aikin da za a yin ba wani mai wahala ba ne. Ya zuba wa babana ido tare da sauraron abin da zai ce. Yayin da ni ma na yi hakan tare da fatan in ji ya ce ba ya son aikin. Tunda mu kam ni da Yaya Dija ba ma so. Ga shi kuma ba shawara da mu ya yi ba kafin ya zartar da hukuncin. Sai kawai na ji babana ya ce mishi, na gode Ubangiji ya yi maka albarka. Ya ce amin. Ya miƙe ya fita ba tare da ya nuna alamar ya san da tsayuwata a wurin ba. Wulaƙanci irin na Mubarak yawa ne da shi. Ga dukkan alamu kuma wataƙila shi ma ya san shi ɗin gwani ne.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.